أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da uwa masu sauraron mu a daidai wani lokaci, barka mu sake saduwa a wani sabon shiri na fasara hudubar harami na garin Makka, wanda a halin yanzu Fadilatu Sheikh Dr. Bandar Ibn Abdulaziz Balila ya riga da ya hau mumbari, kuma an kammala kiran sallah domin jagorantar wannan hudubobi guda biyu tare da kuma sallar Juma'a a wannan rana mai albarka da kan wannan mumbari na haramin Makka mai albarka. Za mu kasance da malam insha Allah ta'ala yanzu domin ci gaba da fasara huduba ta haramin Makka a daidai wani lokaci bi idnillahi ta'ala, kamar yadda aka saba a koda yaushe cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan huduba take zuwa mai sauraro daga wannan kafa domin samun ta a cikin sauƙi bi idnillahi ta'ala. Muna fata Allah data da malam akan abin da yake da daidai, ya kuma ɗaura shi akan abin da ke shine alkhairi a wajen isar da saƙo kamar yadda aka saba a koda yaushe. Godiya ta tabbata ga Allah, ya sanya addu'a zuwa ga samun rahamarsa ta kasance ita ce hanya turba. Na ina gode masa subhanahu wa ta'ala, kuma ina ƙara neman alkhairai da suke wajensa. Na shaida ba an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, ya ɗaukaka Allah a cikin ɗaukakarsa. Kuma na shaida lalle annabinsa kuma shine manzansa annabi Muhammad shine mafi alkhairi ga wanda ya kira zuwa ga hanyar Ubangiji, kuma mai gaskiyar zance, wanda ya tabbatu akan wannan godiya ta Allah subhanahu wa ta'ala dare da rana. Allah ƙara salati taslimi gare shi da kuma sahabbansa da tabi'ai waɗanda suka bi tafarkin gaskiya da kyautawa, ka sanya musu kuma ambato da kuma yabo mai kyau. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku taron musulmai, ku yi gaggawa da ayyukanku kafin Allah ta'ala kawo rashin lafiya da kuma ajalinku ya zo. Ku yi tanadi kuma da kyawun ayyuka kafin rayuwarku ta ƙare. Ku bi munanan ayyuka da kyawawa, kuma ku yi tsaye wajen tsayuwa akan haƙƙin addu'a yayin da wani bala'i ya sauka, kuma ku tsarkake gidajenku yayin da wata musiba ta same ku ko kuma wani baƙin ciki ya dame ku. Ya ku taron musulmai, babu yanda za a yi a ce waɗansu abubuwa na bala'i da suke faruwa a cikin mutane kuma suke ba su misali da cewa su lalle mabukata ne zuwa ga Allah ta'ala, kuma suke nuna musu cewa duk yanda ayyukanku suka yi girma, ko kuma kuka kai yawunanku a cikin al'amura mabambanta, ko kuma kuka yi al'amura waɗanda za su nuna muku kusanci zuwa gare shi, to ku sani da cewa bayan wannan akwai wata ƙarfi wanda ya fi wancan ƙarfin, akwai kuma tsani wanda ya fi wancan tsani ɗin, akwai kuma ƙaddara wadda ta fi wancan ƙuddura ɗin da muke gani, da kuma iko wanda ya fi wancan cika. Wannan ita ce sunnar Allah a cikin halittarsa. Allah ya mai da su zuwa ga abin da suke aikatawa, ko kuma ya magance musu wani abu na girman kai da suke da shi na bala'i, wanda kuma zai nuna musu lalle suna da rauni. Wannan yana nuna muna faɗin Allah ta'ala, lalle ɗan adam yana da girman kai don saboda ya ganshi a cikin wadata. Ku sani cewa ga ubangijinku ake komawa. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa ɗan adam yana cikin gafala har sai yayin da ya farka akan wata illa da yake da ita. Idan kuma aka nuna masa wannan sai ya faɗaka, idan kuma ya faɗaku sai ya dinga ambato, in ya ambaci ubangijinsa wanda ya juya masa baya, har ya kasance waɗannan burace-burace na ƙarya suka dinga ruɗarsa da kuma ruɗi na ƙarya na shaiɗan da yake ruɗarsa da shi. Idan yayin da aka samu mutum ya samu ɗaurafkanuwa sai ya tuna da cewa lalle ya kamata ya bar son zuciya, to kuma al'amurra waɗanda suke na buƙatar su zuwa ga Ubangijinsa sai su ƙara tabbatuwa. Ya sani cewa bai da wani abin da zai iya sa ya kauce ma Ubangijinsa ko da da kyafta idan da bismillah ne, sai ya koma zuwa gare shi domin ɗauke mai bala'i. Yana mai tsayuwa akan waɗansu abubuwa da aka tsare shi a kansu, kamar kurkuku aka mai na bala'i wanda bai da abin da zai iya fitar da shi gare su, ko kuma wani ƙarfi da zai iya ɗauke shi a cikin wannan musibar. Sai ya zama cewa an kai shi zuwa ga wanda yake ga shine mai ƙarfi gaba ɗaya, kuma al'amari yana komawa zuwa gare shi, shi yake da izza gaba ɗaya. Wannan shine Allah.
Zai ga cewa babu abin da ke soyuwa gare shi irin addu'a, babu abin da ya kai karamcinta kuma. Sai mutum ya dinga shiga ta hanyar Ubangiji da ƙofa mai girma, ta yadda zai samu wannan kyakkyawan sakamako din, ya yi riko da abin da zai samu ya mashi kaiwa zuwa ga ubangijinsa. Dan me yasa ba zai riƙe ubangijinsa ba kuwa? Dan me yasa bawa ko ba zai koma ga Ubangiji ba bayan shi ne ya kira shi? Allah ta'ala yake cewa idan bayina suka tambaye ka dangane gare ni, to kusa nake da su, ina amsa addu'ar mai roƙona idan ya roƙe ni. Sharɗi shine ya nemi amsawa ta kuma ya imani da ni, wala Allah za a shirya da su da wannan. Dan me yasa ku bawa ba zai roƙi ubangijinsa ba bayan ya san cewa babu wanda yake iya mai da kaddara sai addu'a, kuma babu a wanda yake iya halaka idan ya riko da addu'a? Dan me yasa ko bawa ba zai riƙe ubangijinsa ba bayan addu'a ita ce hanyar annabawan da suka gabace mu, waɗanda muke ganin alkhairi ya tabbata a kansu? Da addu'a ne Allah ta'ala ya yafe mu wasu al'umma, da addu'a kuma Allah ya ba mu wasu cikakken abin da suke buƙata na nasara, har ya zama cewa sun zama suna da ɗaukaka akan maƙiyansu. Da yawa daga cikin mutanen da suke batattu, wasu kuma suke marasa lafiya, wasu kuma suke cikin damuwa, duk Allah ya tsayar da su da addu'a, ya tsayar da wasu kuma da fitina, ya ɗauke wasu a cikin cutuwarwa, wasu kuma ya mai da kaidinsu a kansu, wasu kuma ya lalata baɗilinsu. Idan kuka yi mamaki akan wannan, to wannan za ku dawo ku kalli yadda sirar Alƙur'ani ta zo da halayensu da suke bayyanawa. Wannan annabi Adam alaihi salatu wasalam da kuma matarsa Hawwa'u, Allah ƙara musu yadda, Allah ta'ala yake cewa suka ce ya Ubangiji, mun zalunci kawunan mu, idan ba gafarta mana kai mana rahama ba, za mu kasance daga cikin bayan hasararru. Sai Allah ya musu tuba ya shirye da su. Hakanan kuma annabi Nuhu, Allah ƙara masa yadda, shi ma yayin da Allah ta'ala ya nuna masa girman addu'a da ya dinga yi, aka dinga ɗauke shi, Allah ya dinga tafiyar da shi a cikin addu'arsa kamar wani tafki ne na babban jirgin ruwa. Allah ta'ala ke cewa annabi Nuhu ya roƙe mu, muka amsa masa, muka tseta da shi da iyalinsa, kuma muka bashi nasara daga waɗanda suka al'ummar suka karita daga ayoyinmu. Lalle haƙiƙa shi ya kasance a cikin mutane wanda suke munanan mutane, sai Allah ya tsayar da shi. Haka nan kuma Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Haruna, Allah ƙara musu yadda, bayan Fir'auna ya yi musu kaidi irin yadda ya yi musu kaidi, yana ɗaukar su a cikin wani tsari, sai suka da suna addu'a suna cewa ya Ubangijinmu, kai ka ba mu Fir'auna mulki kuma ka ƙawata masa shi a cikin wani rayuwa ta duniya. Allah ga yana ɓata bayinka, Allah ka yi shafi akan dukiyarsa da kuma zuciyarsa, kada ya zama cewa wasu sun yi imani a cikin su har sai ya ga azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ta'ala ce an hakika an amsa muku addu'ar ku, ku ci gaba tafiya akan wannan, kar ku bi hanyar waɗanda ba su sani ba. Sai ya zama cewa bayan wannan mun ga abin da Allah ta'ala ya ba su na nasara da kuma tabbatuwa a bayan ƙasa ga Annabi Musa da wanda ke tare da shi, da kuma damƙa da aka yi ma Fir'auna da kuma sojojinsa. Haka nan kuma annabi Zakariya, Allah ƙara masa yadda, mun ga al'amarin da yake nema na ya samu ɗa wanda zai zama magajinsa, ga kuma shekaru, matarsa kuma ta zama bakarariya mara haihuwa. Allah ta'ala ke cewa a nan ne Zakariya ya roƙe mu yake cewa ya Ubangiji Allah, ka bani zuriya mai ɗayi ba, lalle hakika Allah kai ne mai amsawa. Sai mala'iku suka kira shi yana nan a tsaye a wajen ibadarsa yana cewa lalle hakika Allah yana maka bishara da cewa ga ɗa zaka samu, da kuma ya zama shugaba, kuma ya zama tsarkakakke, kuma annabi ne daga cikin bayin Allah managarta. Haka nan kuma annabin nan naku wanda ya zama cikin cuta, annabi Ayyub alaihi salatu wasalam, ya samu kansa a cikin rashin lafiya, har marasa lafiya gaba ɗaya da kuma likitoci suka ɗebe tsammani gare shi, ‘yan uwansa na kusa suka gauce masa, bai koma ga kowa ba sai dai komawa zuwa ga Allah mai amsa addu'a. Allah ta'ala ke cewa annabi Ayyuba yana addu'a ya ce ya Ubangiji, cuta ta same ni. Sai Ubangiji Allah ta'ala ya ce muka amsa masa, muka kuma ba ma iyalinsa da shi da su gaba ɗaya a cikin rahaman mu daga gare mu. Wannan kuma an fito ne ga wanda suke masu ibada. Haka nan Yunus ibn Matta, Allah ƙara masa yadda, yayin da Allah ta'ala ya tsayar da shi a cikin wannan teku da kuma cikin kifin, ba komai ya jami wannan ba sai dai tauhidinsa da kuma addu'arsa. Allah ta'ala ke cewa yayin da Yunus ya roƙe mu ya fada cikin teku kuma kifi ya haɗe shi, sai yake roƙon mu a cikin wannan dufai ɗin yana cewa subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai muka amsa masa, muka tsayar da shi daga wannan damuwar. Hakan nan muke yaye muke amsa mu bayan mu. Ya ku taron musulmai, wannan addu'o'i ne na annabawa masu karamci.
Allah ƙara musu salati taslimi, suna roƙon Ubangiji da sautin da wanda yake nesa yake ji, haka nan wanda yake kusa ma yake jin su. Wannan addu'ar ita ce hanya ta buɗe ƙofa akan dukkanin wani abin da yake rufaffe, kuma shine abin da ake buƙata ga dukkan wanda ke buƙatar alkhairi, kuma bushara ce ta kusa. Haka nan kuma aiki ne da Allah ta'ala ke kawo shi, kuma makoma ce ga wanda suke a cikin tsoro. Haka nan kuma waje ne da wanda suke nema suke samu. Allah ya amfani da ni da ku a cikin shiryar littafinsa da kuma sunnar annabinsa wanda yake koma zuwa ga Ubangiji. Ina neman gafara Allah da ni da ku a cikin dukkanin zunubai. Ku lalle ga hakika shi mai son gafara ne kuma mai neman masu istighfari ne. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna kuma neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin ayyukanmu. Duk wanda Allah ta'ala shirye da shi bai da mai batarwa, haka nan kuma duk wanda Allah ya batar bai da mai shiryarwa. Na shaida ba abin bauta da gaskiyar cancanta sai Allah shi kadai. Na kuma shaida lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne, tsira da amincin Allah da salati su ƙara tabbata gare da sahabbansa, salati mai yawa. Bayan haka, ya ku taron musulmai, babu yanda za a yi addu'a ta zama cewa tana da soyuwa ga bawa kamar yadda addu'o'i suke na annabawa magabata da kuma zaɓaɓɓu a bayansu, face sai mutum ya samu yaƙini mai girma da kuma cikar ƙasƙanci zuwa ga Ubangiji, da kuma neman wannan abin da zai kai mashi zuwa ga abin da yake nema, da kuma dagewa da takurawa wajen addu'arsa, da kuma kula da lokutan da suke masu girma da kuma halaye masu kyau. A wannan lokacin ne mutum zai ga cewa an buɗe masa ƙofofin sama, kuma a azurta shi da abin da yake so kuma yake kwaɗayinsa na neman da yake yi, kuma amintar da shi daga abin da yake tsoronsa kuma yake jin fargaba a kansa. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya cewa a cikin wannan bayani da yake na amsa ma annabawa addu'a su da yake cewa lalle hakika su sun kasance masu gaggawa da wajen aiki alkhairi, kuma suna roƙon mu suna masu kwaɗayi kuma da tsoro, sun kasance kuma masu tsoron mu ne. Hakanan Allah ta'ala yake cewa ku roƙi Ubangijinku kuna masu kaskantar da kanku, lalle hakika Allah baya son masu ta'addanci, kuma kar ku yi barna a bayan ƙasa bayan Allah ya gyara ta, kuma ku roƙe shi kuna masu tsoro da kwaɗayi. Lalle hakika rahamar Allah tana kusa ga wanda suke masu kyautawa. Ku samu kusanci ya Allah, ya ku bayin Allah, akan ibada da kyawun ayyuka da kuma gaggawa wajen ayyuka na alkhairi da lazimta da'a, sai a shirye da ku kuma a gafarta muku da buƙatar ku, sai a sanya muku wannan addu'a da kuke buƙata da ita ya zama cewa shine abin da kuke buƙata na alkhairi ya fi abin da kuke tsoro na azaba. Domin annabin ku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ku san Ubangijinku a cikin yalwa, sai ya san ku a cikin kunci. Imam Ahmad ne ya rawaito shi a Musnad ɗinsa daga hadisi Ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake samun farin ciki kuma yake son Allah ya amsa mai addu'a sa a cikin damuwa da bakin ciki, to ya yawaita addu'a ku a cikin yalwa. Imam Tirmizi ne ya rawaito na hadisi a cikin Tirmidhi sunan ɗinsa daga hadisi Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda. Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka, kuma muna kai yalwar abu buƙatar mu zuwa gare ka. Allah kai ne Ubangijinmu wanda girman ka ya ɗaukaka, kuma mulkin ka ya girmama, kuma sunayenka suka ɗaukaka. Kai ne mai iko akan komai, ya wanda ya kasance yana ce ma komai ya kasance sai ya kasance. Allah mun kai damuwa mu gare ka da kuma tawakkalin mu gare ka. Kana da iko, ba wanda ke da iko akan ka. Kai ne mai game komai, ba wanda ya sai game gare ka. Ba ma iya ƙirga yabo a gare ka ya Allah, kuma wannan addu'a tamu ita ce mai gaggawar amsa a gare ka. Kuma muna kai kukanmu da sunayenka waɗanda annabawa da waliyai, mai sunan naka mai girma, sunan naka masoyi, wanda kake amsawa idan aka roƙe ka da shi. Allah ka ɗauke muna dukkanin dalili na fushinka da kuma ƙubarka, ya wanda ke rayayye. Allah ka kula da mu a cikin damuwarka da kulawarka. Allah ka tsare mu da kiyayewarka ya Ubangiji. Allah ka tsare mu da wannan tsarewar taka.
Ya Allah, muna kai kawunan mu gare ka da iyalanmu da matanmu da zuri'armu gaba ɗaya da kuma dukkanin musulmai maza da musulmai mata a cikin kulawarka ya Allah. Ya Allah, muna kai kukan addinin mu gare ka da imanin mu da zaman lafiyar mu da kuma lafiyar mu. Kai ne mafi alkhairin mai kiyayewa, kuma kai ne Ubangiji masu rahama. Ya Ubangiji, ya Ubangiji, ka gafarta muna kurakuranmu Allah, kuma ka ɗauke mana damuwarmu, ka tsare mu da kuma duka abin da ke na halaka. Ya wanda ake kai damuwa gare shi, ya wanda ba a kai makoma sai gare shi, ya wanda yake yin baiwa wanda ba a mai baiwa, muna neman gafararka, ba mu da wanda za mu roƙa gare ka. Haka nan muna neman ɗaukewar damuwa da wanda ba mu kaiwa gare kowa sai kai. Allah, kai ne Ubangijinmu, ka gafarta mana kowane zunubi wanda zai nisantar da mu daga rahamarka, ko kuma ya shiga tsakaninmu da rahamarka, ko ya haramta mana karamcinka, ko kuma ya haramta mana samun ni'imarka. Ya wanda yake saman bayansa mai iko ne, ya wanda yake kallon duk abin da muke aikatawa, ya wanda yake shine mafi sanin abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane. Ya Allah, muna kai kukanmu gare ka na samun rahamarka da neman tsari akan azabarka da kuma neman wannan kyakkyawan ladar taka da kuma baiwarka. Allah, muna neman gafara, kai ne wanda kasance mai gafara. Allah, muna neman gafara, kai kasance mai gafara, ka gafarta mana zunubanmu da kuma kurakuranmu da gangancinmu. Dukkan wannan ya Allah a wajenmu yake. Ya Allah, mun koma zuwa gare ka. Allah, mun koma zuwa gare ka. Allah, muna neman gafararka, ka gafarta mana, ka ɗauke mana bala'i da kuma annoba. Allah, ɗauke mana tsanani da kuma musifa. Allah, mun koma gare ka. Allah, mun koma gare ka. Allah, mun koma gare ka, mun samu mafaka gare ka ya Allah. Allah, ba wanda ya sai hana ka abin da kake so ka yi. Allah, kai ne rayi wanda baya mutuwa. Allah, kai ne wanda ke tsaye wanda baya bacci. Girman ka ya ɗaukaka ya Allah, mulkin ka ya yalwata, sa'annan kuma al'amarin ka ya girmama ya Allah. Ya Allah, in dai ba mu da wani fushi gare ka Allah, ba mu damu ba, amma abin da muke nema ya Allah shine rahamarka. Allah ya gafarta mana, kai mai gafara ne. Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga dukkanin fitina da kuma haramin mu. Allah, kuma ka amintar da musulmi a gidajensu da masallatansu da kuma makarantunsu da wajajen ayyukansu ya hayyu ya qayyum. Allah, muna neman yardarka daga fushinka da kuma lafiyarka ya Allah daga ukubarka. Gare ka muke kai buƙata Allah, ba mu da wanda za mu kai gare sai kai. Kai ne kaɗai ya Allah kake kai muna abin da muke nema gare ka. Allah, dawo da mu zuwa gare ka dawowa mai kyau, har ya kasance a wajenka shine muke samun rabauta da kuma samun nasararka ya Ubangiji. Ya wanda yake ɓoye dukkanin abin da ke na azaba, ɓoye mana duk abin da muke tsoro ya Allah, sanya mu a cikin zaman ɗinka ya Allah da amincinka, ka tsare mu daga sharrinka ya Allah. Ya Ubangijinmu, ka yaye mana kurakuranmu da muka aikata, ka kuma yalwata mana da dukkan wata ni'ima da muke nema ya Allah. Allah, saukar da rahamarka ga bayinka masu rashin lafiya ya Allah, saukar musu da gaggawar rahamarka, ka warkar da jikinsu kuma ka warkar da marasa lafiyar mu gaba ɗaya. Allah, sanya wannan ciwo ya zama magani ya ubangijin talikai. Wannan ita ce ƙarshe da kuma salati ga wannan zaɓaɓɓe wanda Allah ya zaɓa cikin bayansa, ya ɗaga darajarsa a na farko na ƙarshe, kuma mai ceto a na farko na ƙarshe, kamar yadda ubangijin ku ya umarce ku jalla wa ala. Allah yake cewa lalle hakika Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi, ya kun suka kasance masu imani ku yi salati taslimi gare sa. Allah, ka salati taslimi ga annabin nan naka bawanka Muhammad da kuma iyalan gidansa da sahabbansa. Allah, ka yadda ga khalifofin nan guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai da iyalai da wanda suka bi ta mulkin gaskiya a zuwa ga ranar sakamako. Walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilati Sheikh Dr. Bundar Ibn Abdulaziz Balila ya tsaya da wannan khutuba mai albarka, inda ya ja hankalinmu akan muhimmancin addu'a a wajen ɗauke bala'i da musiba, da kuma inda muka annabawan Allah subhanahu wa ta'ala su ma ba su gushe ba suna addu'a domin neman Allah ta'ala ɗauke musu masifofi da bala'u'a da suke damun bayi. Ga dai annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa sun yi addu'a, hakanan kuma ga annabi Ayyub alaihi salatu wassalam ya yi addu'a, ga kuma annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi addu'a, ga kuma annabi Hudu alaihi salatu wassalam ya yi addu'a. Duk wannan malam ya kawo mana misalansu a cikin Alkur'ani, wanda ke nuna mana cewa su annabawa da kansu na addu'a. Min babi aula mu da muke bayan Allah da ba mu san ma ina muka dosa ba, ya zama ko da yaushe addu'a mu tana da tasiri wajen ta ga mun yi ta, kuma mu tana nema muna gafarar Allah da kuma kusanci zuwa gare shi, da ɗauke muna fushinsa, da ɗauke muna damuwa, da kuma kawo mana sauƙi a cikin musibu da muke fama da su.
Ba wanda ya samu wannan sai wanda ya bi Allah, ya kuma nemi taimakon Allah subhanahu wataala, ya yarda da cewa ba mai ɗauke musibu da bala'i sai an koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. To ya Allah, ga mun koma gare ka, ya Allah, muna kai kukan mu gare ka, ya Allah, muna kaskantar da kawunan mu zuwa gare ka. Ba mai yi sai kai ya Allah, ba kuma wanda isa ya ɗauke muna sai kai ya Allah. Ya Ubangiji Allah, muna kaskantar da kawunan mu da kuma roƙonka alkhairan da suke wajenka, ya Ubangiji Allah, ka gaggauto mana da su, sharrukan da muke aikata kuma ya Allah ka tsare mu, ka ɗauke mu daga dukkanin wata musiba da fitina. Ya Ubangiji Allah, kai ake roƙo ka amsa, ya Ubangiji Allah ka amsa mana, ya Allah ka amsa mana, ya Allah ka ɗauke mu daga musiba da abin da ke tare da ita. Ya Ubangiji Allah, mu bayanka ne masu rauni, ya Allah ka kawo mana rahamarka da kuma ɗaukakarka. Ya Ubangiji Allah, ka tsare mu daga dukkanin wata fitina da kuma sharri. Ya Allah, kai kake amsawa, mu kuma bayanka ne masu roƙonka ya Allah a cikin kaskanci. Ya Allah ka amsa muna, ya Allah ka amsa muna, ya Allah ka tausaya muna. Bi rahmatika nastaghith, bi rahmatika nastaghith, bi rahmatika nastaghith. Ya rabbana ya karim. Allah ka yaye mana wannan annoba, Allah ka yaye mana wannan annoba. Ya Allah ka mana zaman lafiya da abin da lafiya ke buƙata. Ya Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka ɗauke mana bala'i da musiba. Ya rabbal alamin, ya karim, ya wadud, ya halim, ya zal arshil majid. Bi rahmatika nastaghith ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ƙara mana zaman lafiya, Allah gafarta mana kurakuranmu. Allah muna roƙonka alkhairin da ke wajenka ya Allah ka ba mu ba tare da ka kalli cutuwar da muke yi ba ya Allah a cikin ibada da muke yi, Allah ka kauda kai akanta. Ya Allah, sabon da muke maka ya Allah kai muna afuwa a kansa. Ya Allah muna roƙonka alkhairan da suke wajenka ya Ubangiji Allah, kai ne kace a roƙi ka zaka amsa. Ya Allah mun kaskantar da kawunan mu gare ka, ya Allah ka amsa muna. Ya Ubangiji Allah, kai ne mawadaci, mu ne makaskanta, kuma mu ne mabukata gare ka. Ya Allah ka arzuta mu daga rahamarka ya Allah. Ya Allah kar ka kunyata mu a cikin abubuwan da muke nema gare ka ya Ubangiji Allah, ka tausaya mana, kai muna agaji. Ya Allah kai ne wanda ake roƙo ka amsa, ya Ubangiji Allah ka amsa mana. Ya Allah ka ɗauke mana dukkanin musibar da muke tsoranta da kuma da ake firgita mu da ita ya Allah. Ya Allah duka ɗauke mana su, wanda suke cikin tsananin halin rashin lafiya da kuma cikin tsananin bala'i da bashi da musiba, ya Ubangiji Allah ka ɗauke, ya Allah ka magance, ya Allah ka kawo afuwa, Allah kawo agajinka, Allah kawo agajinka a cikin duk abin da muke roƙonka ya Allah. Allah ka shirye da mu da iyalanmu da zuri'ar mu gaba ɗaya. Ya Ubangiji Allah ka daidaita mu akan sunnar annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma aikin littafinka mai girma ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.